بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallonmu masu girma, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka, inda muke gabatar da shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, dan uwanku Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin. Kuma ila yau a cikin shirin muna tare da Sheikh Harun Abdulsalam, wanda malamin da yake mana bayani ne a cikin shirin. Karamakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Barka malam, ahlan wa sahlan.
To masha Allah. To masu kallon mu, za mu koma ga malam domin mu shiga cikin shirin kai tsaye. Kuma idan ba a manta ba, a bayanai sun gabata akan abin da ya shafi wato al'iman wal kufr, inda malami ke mana bayanai daga makarantu daban-daban, inda waɗansu suka tafi akan waɗansu abubuwa daban-daban da za mu koma a gare shi domin malam ya mana khulasar abubuwan da suka gabata kenan. A karan kallon, za mu so ku ɗan yi mana khulasa musamman akan alkufur, inda kamar makon da ya gabata ko kuma zaman da ya gabata da yi, wasu malamai na khawarijawa ga akan abin da suka tafi, wasu kuma sun tafi akan wani abu daban. To za mu so dai a ce kun ɗan yi mana khulasa, sai kuma mu dawo mu ɗora akan wato shi maudu'in, ko kuma aiki juzi'i ne daga cikin imani ko kuma a'a, ba juzi'i ne daga cikin imani ba. Bismillah ku.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi imani da kuma kafirci, wato al'iman wal kufr fil Qur'an was sunna, a cikin mahanga na Alkur'ani mai girma da kuma sunna na manzon tsira Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma bayanai sun gabata game da abin da ya shahi me ake nufi da hakikanin imani a luga, sannan kuma menene ma'anan shi a istilahin malamai. Sannan kuma mun ga ra'ayoyi na malamai daban-daban ɓangaren abin da ya shahi makarantu na musulunci, makaranta na Ahlus Sunna da kuma makaranta na Ahlul Bait alaihi salam. Mun ga yanda malamai daban-daban suka yi bayani game da abin da ya shahi hakikanin imani, kasantuwan cewa shi imani abu ne wanda yana haɗe ne da aiki ko kuwa wani abu ne daban wanda ya banta da aiki. Kuma mun ga ra'ayoyinsu daban-daban, sannan da ihtimalata daban-daban wanda muka kawo game da abin da ya shahi in an ta akan cewa imani zai zamanto kenan aiki wani juzu'i ne daga gare shi. Menene irin abin da zai iya faruwa game da abin da ya shahi itikada cikin wasu firak na addinin musulunci, waɗanda sakamakon ayyuka, sakamakon irtikabin wasu ayyuka kamar aikata wasu manya-manyan zunubai, sukan sa su ɗauka cewa mutum ya hita kwata-kwata daga imani, kamar ra'ayin Khawarijawa da ma ra'ayin Mu'tazila wanda muka gani. Hakanan kuma da ra'ayin sauran makarantu na musulunci wanda suka haɗe da makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam da ma makarantu na Ahlus Sunna. To kuma mun gani irin yadda malamai musamman na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam suka yi mulahazozi daban-daban game da abin da ya shahi waɗannan ara ɗin da kuma waɗannan ihtimalat ɗin, inda suka bayyana hakikanin yadda ya kamata al'amarin imani ya kasance da kuma mawkifinsu game da aiki yana shiga cikin hakikanin imani, cikin samemikin imani, ko kuma a'a, shi aiki yana daga cikin samarat da kuma abin da ya shahi kenan nata'ij, sakamako watan kenan na imani.
Sannan yana daga cikin abubuwan da suke kammala shi imani.
Na'am.
Bahasi ya gabata. Za mu so ya zamanto kamar da kuka yi ishara, ya zamanto mun yi khulasan abin da ya gabata kamin ya zamanto mun shiga ɓangaren abin da ya shahi an san wancan tambaya.
Na'am. Na'am.
Duk da yake mun dan ishara cikin zaman da ya gabata game da wani ɓangare da abin da ya shahi wannan tambaya ɗin.
Na'am.
To ma idan ba za mu manta, muna ishara game da, muna bayani game da abin da ya shahi imani da kuma kafirci a cikin littafin Ayatollah Subhani hafizahullah. Nan wurin ya ishara a cikin littafin sa Al-Aqidatul Islamiyya game da abin da ya shahi haddin imani da kuma haddi na kafirci, watan ma'anan shi wanda za a yi zamanto kenan an iyakance shi, tun iyaka na ma'anan imani da kuma iyaka na ma'ana na kafirci wanda ba za a yi zamanto ba kenan an wuce shi. To nan yana cewa inna haddal iman wal kufr min al mabahis al kalamiyya wal i'tiqadiyya al hama jiddan. Ba shakka mun ishara kan wannan cewa lallai shi a iya tantance menene hakikanin imani, sannan kuma menene iyakan shi.
Na'am. Na'am.
Hakan a iya tantance me iya ma'anan kafirci, me kuma iyakan shi. Ba shakka yana daga cikin mabahis wanda suke na ilmul kalam da kuma aƙida masu muhimmanci sosan gaske, wanda sanin su zai sa ya zamanto kenan mun iya fahimtar hakikanin musulunci.
Na'am. Na'am.
Sannan za mu iya sanin kuma yadda za mu yi mu'amala da 'yan uwanmu musulmi.
Gaskiya ne.
Ba za mu ɗauki abin nan mataki ba wanda zai zamanto kenan ya hidda wani a cikin addinin musulunci, ko kuma wanda yake misali baya cike zamanto an sa shi. Kenan fahimta wannan abin yana da muhimmanci sosan gaske.
Na'am.
To ya ishara kan cewa fa innal iman fil lugha ya'ni tasdiq. Kenan imani a lugha kamar da muka gani yana nufin kenan gaskatawa.
Na'am.
Wato wal kufr ya'ni as-satr, shi kuma kafirci yana nufin kenan suturtawa.
Na'am.
Wato kenan mutum ya suturta wani abu, ya ɓoye wani abu, yana nufin kenan ya kafirci.
Eh.
Yake cewa walizalika wa lihadha yuqal lizari. Yace dalilin haka ne ake ce ma shi wanda yake shubka, ake wani mutum da zai nan tona ƙasa ya zama to ya binne wani tsaba, to shi ma ana kiran shi kafir, li'annahu yasturu al-habba bit-turab.
Na'am. Eh, ya binne tsaba, eh. Na'am.
Saboda yakan ruhe wannan tsaban da ƙasa.
Na'am.
Walakin al-maqsud min al-iman fi al-mustalah ad-dini, amma abin da istilahin addini abin da ake nufi da imani, wa fi ilmi al-kalam wal aqida, da kuma a ilimin kalam da kuma aqida, huwa al-i'tiqad bi wahdaniyati Allah ta'ala. Na farko kenan shine i'tiqadi da kadaici na Allah subhanahu wa ta'ala, watan kenan tauhidi kenan.
Allahu Na'am.
Wal akhirah, haka nan kuma i'tiqadi da cewa akwai makoma bayan wannan rayuwa ta duniya.
Na'am.
Hakanan kuma wa risalatin nabiyil khatam Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Hakanan kuma imani da saƙon da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, wanda yake cika makon annabawa sallallahu alaihi wa alihi. Ala anna al-imana bi risalatin nabiyil khatam yashmulu al-iman bi nubuwwati al-anbiya as-sabiqin alaihi. Hakanan kuma tare da cewa bugu da ƙari kan cewa shi imani da saƙon da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to ya game da kenan imani da kuma annabcin annabawan da suka gabace shi.
Sallallahu alaihi.
Wato dole mutum, na'am, dole ya zamanto kenan bai yiwu aka ce ka imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, ka imani da saƙon da ya zo da shi, amma kana da ja game da abin da ya shahi wasu daga cikin annabawan Allah subhanahu wataala wanda suka gabace shi.
Na'am, ma'ana ya shamale su gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Imanin kenan bai kammala. Kenan dole zaka imani da annabawa gaba ɗayansu wanda suka gabace manzo sallallahu alaihi wasallam, bugu da ƙari zuwa ga shi imanin manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Hakanan wal kutubus samawiyya as-sabiqa. Hakanan kuma yanda zaka yi imani da saƙon da annabi zo da shi wanda yake shine alqur'ani, to dole kuma zaka yi imani da littafan da suka zo yawa, dole zamanto kenan ka to imani da manzo da saƙon da ya zo da shi ya game kenan imani da annabawan da suka gabace shi da kuma saƙonnin da suka gabace shi.
Na'am. Littattafan da suka gabata da su annabawa ɗin. Na'am. Na'am.
Sannan kuma wa ma ata bihi nabiyul islam min ta'alimin wa ahkamin islamiyya lil bashar, da kuma mutum ya imani da dukkan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na koyarwa da kuma abin da ya shafi hukunce-hukunce Na musulunci wanda ya zo ma mutane da shi, wanda ya zo ma mutane da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kenan a istilahi shine abin da ake kira imani. Mutum da ya gaskata da wannan abubuwan, to zai zamanto kenan yana da imani. Wannan kuma yana da muhimmanci sosan gaske, don muna iya ganin kenan imanin ya bayyana mana karara menene hakikanin shi, wane ne ya shiga ciki, wane ne kuma bai shiga ciki ba.
Gaskiya ne.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Sannan yake cewa innal makan al-waqi'i wal haqiqi lil iman huwa qalbul insan. Sannan idan ana bahasi game da abin da ya shahi shin shi wannan imanin ina yake ne, kaga wannan zai zama tuma wani ɓangare na ansa game da abin da zai zo nan gaba game da wannan tambaya din shi.
Na'am.
Aiki wani ɓangare ne na imani ko shine hakikanin imanin, ko kuma menene ake nufi da shi.
Na'am.
To yana cewa shi wuri wanda ya kasance kenan na wanda yake waƙi kuma haƙiƙi na shi imani shine zuciyar mutum.
Na'am.
Wato mazaunan imani zuciya ne kenan. Ana neman imani cikin zuciya ne.
Na'am.
Kenan wannan gaskatawa kenan na zuciya.
Eh.
Gaskatawa na zuciya.
Mhm.
Sannan kuma wannan ayoyin Alkur'ani suna ishara akan shi, kamar da ayan ke cewa ulaika kataba fi qulubihimul iman.
Imana wa ayyadahum bi ruhin min.
Ha gani? Wannan su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya rubuta imani a cikin zuciyarsu. Watan kenan nan ne mazaunin imani kenan, zuciya.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan shi ma yana da muhimmanci sosan gaske. Kama annahu yaqul li sukkan al-bawadi allazina istaslamu lil hakimiyyati al-islamiyya. Haka nan kuma wanda suke mazauna ƙauye, wanda suka kasance kenan larabawan ƙauye, waɗanda kenan suka miƙa wuya ga abin da ya shafi hakimiyya na musulunci.
Na'am.
Kai imani da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma suka yarda da sulta na musulunci. Wato min duna an yadkhula al-iman fi afidatihim, tun kamin kenan imani ya zamanto ya shiga a cikin zukatansu.
Na'am.
Da Allah ta'ala ishara akan wannan, walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Wani lokacin da suka ce amanna. Kaga kenan sai walamma yadkhul iman, imani bai riga ya zauna ba a cikin zukatansu, saboda suna buƙatan lokaci ya zamanto kenan su yi mumarasan ayyuka a cikin da'irar addinin musulunci, wanda kenan zai zamanto kenan ya ƙarfafa imani a cikin zuciyarsu.
Eh. Na'am.
Sannan kisha walakin al-hukma bi imani shakhs mashrutun bi an yu'abbir an dhalika bi lisanihi. Sai dai misali idan an ce imani yana nuna kenan gaskatawa na zuciya, ya zamanto kenan mutum ya gaskata a zuciyar shi, ya gaskata da Allah subhanahu wataala, ya gaskata da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya gaskata da makoma.
Eh. Na'am.
Wannan kenan a zuciya kenan, kuma mazaunin imani zai kasance kenan a zuciya.
Na'am.
To amma ta yaya kenan za a iya sanin shi wannan mutumin mumini ne?
Ma'ana ba tare da aikace ba.
Shi ne dole yana buƙatar ya zamanto kenan ya furta. Wannan shine ke cewa a yi hukunci kan cewa shi irin wannan mutum da yake ɗauke da irin wannan gaskatawa mumini ne, to dole zai kasance kenan mashrut ne akan cewa dole sai ya yi ta'abirin wannan imanin shi ta hanyar halshen shi.
Na'am. Na'am.
Wa iqrarihi lafzi, haka nan kuma sai ya iqrari da lafazi, aw yushirahu bi tariqin akhar, kuma ya zamanto kenan ta wata hanya ya zamanto ya bayyana shi, ko ta hanyar aiki ko abin da ya kama da haka.
Na'am. Na'am.
Ko kuma aw la yunkiru i'tiqadahu bima bihi alal aqal, ko kuma misali ba inkarin cewa yana itikadi da wannan mu'taqadat na musulunci alal aqal.
Na'am.
In aka ce masa ka yi imani da Allah subhanahu wataala, ba zai ce a ban yi imani ba, ba zai inkari ba aƙalla.
Mhm. Ma'ana sai ya shiru. Eh.
To haka kenan shi ma wannan alama ne da ke nuna kenan ya yi imani, da an ba kan rashin inkarin miye dalilin shi.
Na'am.
A gani.
Ma'ana idan aka ce ya yi imani, to sai bai inkari ba.
Sai bai inkari ba, ya yadda kenan.
Ma'ana dai ya yadda yana ya yadda imanin.
A gani. Wa dhalika li'anna fi ghairi hadhihi sura la yuhkam bi imanihi.
Mhm.
Amma wajen wannan surorin da ya yi ishara akan su, wannan huskokin da ya ishara akan su, zai zamanto kenan ba a yin hukunci akan imanin mutumin. Mutum kenan idan ya zamanto kawai shi imanin shi yana nan a zuciya ne, sai zamanto bai furta ba.
Eh.
Sannan ta wace hanya kuma ba a iya gane cewa menene itikadin shi ba, bai yi wani aiki ba wanda za a iya gane me itikadin shi.
Na'am.
Sannan kuma haka nan ba wani abin da wani abu, wani Alama wanda za a iya gane cewa mutumin ga ya yi imani. To zai zamanto kenan hanya yana da wahala iya shakhasa.
A iya gano cewar wannan yana da imani ko kuma babu imani.
Akalla Ka gani, akalla shi kenan ba za a yi hukunci ba da imanin shi wannan mutumin, ko da ko shi yana ɗauke da shi a zuciya. To shine ishara kan cewa misali wannan janibin wannan ayan waje hadu biha
Wastaiqanatha anfusuhum.
Ka gani, kaga wanda ya nuna kenan idan ya zamanto kenan mutum ya ɓoye misali, yana da yaƙini zuciyan shi san cewa misali wannan shine musulunci ne gaskiya, kuma hujjoji sun bayyana masa. Amma kuma sai zamanto kenan ya yi musu ta hanyar baki ko kuma ta hanyar aiki ko abin da ya kama da haka. To wannan ya nuna kenan imanin shi kenan bai tabbata ba, saboda shi yana inkarin kenan abin da har cikin zuciyar shi ya san cewa gaskiya ne. Wannan shi ma bayanin shi ya gabata idan ba za mu mance ba kan abin da ya shahi mutum zai zamanto kenan idan bai bayyana ba, inda muka ishara kan cewa idan bai yi musu misali da baki, bai yi wani aiki ba, ba a iya ganewa hakikatan wannan menene mawkafin shi.
Na'am, an ɗan taɓo bayanan sosai zan makin da suka
Sannan shi wannan itiƙadin, wannan yaƙinin da yake da shi a zuciyar shi ya wadatar kenan ya maida shi mumini? Bai wadatar ba.
Gaskiya ne.
Amma kuma babu wani dalili wanda za a yi kafurta shi misali, saboda ba abin da ya bijiro da gare shi. Amma za a yi wani hukunci a kan shi, to dole zai zama to kenan da wani yana buƙatan wani dalili daban wajen aya din wanda aya ba ta yi magana a kan shi. To shine ke cewa fi dawi hadha yakunu qad tabayyana ma'ana al-kufr. Kenan a hasken wannan bayan da suka gabata zai zama to kenan ya riga ya bayyana menene ma'anan kenan kafirci wa hadduhu, saboda idan har ya zama to kenan an yi bayanin imani, hakikanin imani a luga, istilahi, menene haddin shi, kenan zai zamanto kenan abin da yake kishiyantan shi zai zamanto kenan kafirci kenan. Kenan wannan shine abin da ke ishara kan shi. Fa idza ankara shakhsun wahdaniyat al-haqq, kenan idan ya zamanto al misali wani ya inkarin kadaicin Allah subhanahu wata'ala kan cewa misali Allah ɗaya ne, bai yadda ba. Wannan kenan wa ankara yawmal qiyama, ko kuma ya ce shi bai yadda akwai kiyama ba misali, aw risalatan nabiyil akram sallallahu alaihi wa inkarin saƙon manzo sallallahu alaihi wa sallam. To wannan zai zama to kenan hukuma bi kufrihi hatman.
Na'am, tunda yayi inkari an gani a aikace.
shine A aikace ya bayyana masa, wannan za a yi hukunci da kafircin shi. Kama anna inkara ahada musallamat ad-din al-muhammadi wa daruriyatihi allati yakunu inkaruha mustalziman li inkar risalati nabi. Hakanan inkarin ɗaya daga cikin daruriyat na addini, ɗaya daga cikin wajibat na addini wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, idan ya zamanto kenan mutum ya yi inkarin shi, wanda inkarin wannan yana istilzamin inkarin saƙon, ƙaryata shi kaman ƙaryata saƙon manzo sallallahu alaihi wasallam ne, to zai zamanto kenan shi ma mutumin an yi hukunci da kafircin shi. Saboda haka kenan ya bi shaklin wadih yaj'al al-insan mahkuman bil kufr aidan. To shi nan wurin yake ishara game da abin da ya sha hadisi na cewa fa inda ma a'ta Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ar-rayata li Ali alaihi salam. A lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ba Imam Ali alaihi salam tuta li fathi qila'i Khaybar, domin buɗe ganoyin Khaybar. Wa akhbara an-nas bi anna hamila hadhihi ar-raya sayaftah Khaybaran. Kuma manzo ya ba sabon shi labari kan cewa shi wanda yake ɗauke da wannan tuta, wanda na ba wannan tuta da Imam Ali alayhi salam kenan, sai ya buɗe wannan Khaybar.
Khaybar.
To a lokacin kenan fi hazin lahza qala Imam Ali alayhi salam, sai Imam Ali alayhi salam a wannan lahza yake cewa li Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi, ya Rasulullah, ala ma uqatiluhum? Yana tambayan shi, ya manzo, akan menene zan yake su? فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، sai manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa qatilhum hatta yashhadu an la ilaha illallah. Ka yaƙe su har sai ya kasance sun shaida da ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah.
Kuma sai sun shaida kan cewa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Fa iza fa'alu zalik, in har sun zamanto sun aikata haka, faqad mana'u minka dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha.
Allahu akbar.
In sun yi haka, to shikenan zamanto kenan sun hana dukiyoyi, sun hana jininsu, sun hana dukiyansu da gare ka, sai dai da haƙƙin wannan kenan.
Na'am. Na'am, ma'ana dai jininsu da dukiyoyinsu sun haramta a gare shi.
Sun shiga cikin abin nan isma.
Eh, na'am.
Wa hisabuhum ala Allah, zai zamanto kenan hisabin su yana gun Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
To kaga wannan yana nuna mana kenan a hakikanin imani da kuma haddin shi, miqdarin da idan mutum ya itikadi da shi zai zamanto kenan ya shiga jinin shi zai shiga cikin aminci.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Hakan dukiyan zai shiga cikin aminci.
Mm.
Hakanan kuma zai zamanto kenan wasu sashen hukunce-hukuncen addinin musulunci, kamar da muka gani sashen wasu hadisai wanda suka yi magana akan abin da ya shahe ɓangaren abin da ya shahe gado, aure da abin da ya kama da haka, duk zai zamanto kenan sun halatta kuma wannan hukunce-hukuncen sun shahe shi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To nan ne in ba za mu manta ba, akwai wanda shi ma kaman ya shigo da tambaya nan kan cewa to misali musamman janibin wancan hadisin da muka ambata kan cewa umirtu an uqatila nas ɗin nan.
Na'am. Mm. Na'am, na'am.
Da yawa bahasi yana zuwa kan cewa shin shi wannan umarnin da shi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa an umarce shi da yaƙi mutane hatta ya shahadu an la ilaha illallah wa anni rasul, shin bai saɓawa da ayoyin Alkur'ani misali, kamar irin ayan la ikraha fid din misali ko?
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Mm. Na'am. Mm. Ma la ikraha fi din. Eh. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Ahsantum, ka gani?
Ga su nan. Mm.
To wannan zaga cewa to yana buƙatar ya zamanto mutum ya fahimci menene ma'anan jihadi a musulunci, sannan kuma ya san sharuɗan jihadi da kuma adabu ɗin shi da kuma illan abin nan asbabikin shar'anta jihadi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Wannan zai idan mutum ya fahimci wannan zai sauƙin ya iya sanin cewa babu karo tsakanin waɗannan bayanai da kuma ayoyin Alkur'ani mai girma.
Mm.
Hakanan ita ma ayar la ikraha fid din, idan mutum ya koma matafasir zai iya ganin kamar Allama Tabatabai a tafsirin shi Al-Mizan ya ɓangaren abin da ya shahi wannan aya ɗin cikin juz'i na 2 da kuma shahi na 65 ya ishara sosai kan wannan aya ɗin, ya yi bayani mufassal kan abin da ya shahi mahangan Alkur'ani game da abin da ya shahi jihadi, kuma kan cewa hakikatan wannan aya ɗin ba ta saba ma manhaji na Alkur'ani na jihadi.
Mm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Yana buƙatar ya zamanto mutum ya tattara duk waɗannan ayoyi na Alkur'ani wanda suka yi bayani game da abin da ya shahi jihadi da sauransu, da ma sashen hadisai ya iya fahimta kan cewa na'am,
Mhm. Na'am. Wato wato shi jihadi, ma'ana jihadi yana da sharaɗai da dokokinsa da ƙa'idojinsa da suka kamata sosai a ce.
na'am, na'am. Saboda haka su waɗanda suke ƙoƙarin isaran ma wannan shubha ɗin, hakikatan mutane ne suka tasirantu da shubuhat na wanda suke kallon addinin musulunci ta waje, wanda suna ganin cewa shi addinin musulunci ya yaɗu ne ta hanyar kaihin takobi, ba wai yawa an yaƙi mutane ne da ƙarfi ne aka musulantar da mutane.
Mm. Na'am. Ta eh, ma'ana an tilasta an yaƙi mutane, an zubar da jini. Mm.
Suke ƙoƙarin yaɗa irin wannan shubuhat ɗin.
Mm.
Tun suna son su ce kenan ba addini ba ne wanda ya ɗoru akan asasin mantiki da kuma istidlali da kuma hujja.
Na'am.
Kawai addini ne wanda yake ka musulunta ko a kashe ka.
Mm.
Kuma wannan waƙa idan musulunci yana ƙaryata shi, tarihin musulunci yana ƙaryata shi, hakanan kuma yau ma rayuwar da musulmi suke yana ƙaryata haka.
Gaskiya ne. Mm.
Domin idan ka duba tarihin addinin musulunci, yaushe aka shar'anta jihadi?
Gaskiya ne. Mm, gaskiya ne.
Kusan cutar wanda aka yi manzo sallallahu alaihi wasallam a garin Makka kusan shekara 13 ba wani maganan jihadi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma wannan ma ya tilastar da su dole ya zamanto kenan suka yi hijira zuwa Madina.
Mm.
To kaga kenan ba maganan cewa da ƙarfi ne mutane suka musulunta.
Eh, sosai, sosai. Mm.
Hakanan ma yanzu a duniyar mu na yau da muke rayuwa muna ganin babu wani addini wanda ake shiga kamar addinin musulunci.
Mm. Gaskiya ne.
Shi ma ba wani wanda aka tilasta, ba a yaƙe shi ba, ba a aza masa takobi a wuya ba.
Mm. Na'am. Mm.
Amma ya ji bayanai, ya ji dalilai kuma ya gamsu ya musulunta.
Mm. Kuma ya gamsu ya karɓi kalmar shahada.
Na'am.
Mm.
Saboda haka ishara ne kan wannan tambayan wanda yake zuwa ko kuma wannan shubha da yake ba bayanin mu ba ne.
Mm. Mm.
To amma nan wurin abin da shi yake son ishara akan shi kan cewa ka lura da abin da ya shahi haddi Na musulunci da kuma imani wanda zai hana a yaƙi mutum.
Na'am.
Wanda shi Imam Ali alayhi salam yake tambayan shi akan menene zai yaƙe su, akan in dai sun imani da Allah kuma sun imani da ni, to shikenan, sun gaskata, to shikenan kawai.
Na'am. Na'am.
Baka da haƙƙin ya zamanto kenan ka yaƙe su. To haka nan kuma za mu iya ganin akwai ɓangaren abin da ya shahi Ma'suma alaihi salam na cewa wasa'ala shakhsun al-Imam Sadiq alaihi salam. Wani ya tambayi Imam Sadiq alaihi salam, faqal: ma adna ma yakunu bihi al-abd mu'minan? Shin menene mafi ƙarancin abin da zai mai da bawa mumini? Qala alaihi salam, sai Imam Sadiq alaihi salam yake cewa: yashhad an la ilaha illallah. Na farko ya shaida ba wani an bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon shi ne.
Na'am. Na'am. Kuma manzon sa.
Wa yuqirru bi ta'ati, kuma yi ikrari kan cewa misali zai bi Allah subhanahu wata'ala, watan kenan ɓangaren abin da ya shahi imtisali da wajibat da kuma nisantar muharramat.
Na'am.
Sannan yake cewa wa ya arif imama zamanihi, haka nan kuma ya san imamin zamaninsa.
Mhm. Na'am.
A gani don wanda misali ya mutu bai san imamin zamanin shi ba, kamar yanzu cikin hadisi ingantacce ya mutu mutuwa ta jahiliya.
Eh,
Watan kenan ya san imamin zamanin shi. Fa idza fa'ala zalika fa huwa mu'minun.
Na'am.
Kaga idan har ya zamanto kenan ya aikata haka, to zai zamanto kenan shi mumini ne.
Na'am.
To wannan ya nuna mana hakikatan game da abin da ya shahi haddi da kuma haddi na imani, haka nan kuma da haddi na kafirci kenan. Abin da yake kishiyantan wannan zai zamanto kenan ya shiga ɓangaren kafirci.
Na'am. Na'am.
To wannan idan mutum ya san shi zai sauƙaƙe ma mutum rayuwa, kuma zai ƙara buɗe fahimtan shi da basiran shi cikin sha'anin addini.
Mhm. Na'am.
Ba zai yi saurin kafirta mutane ba, saboda ya san kan menene addinin musulunci ya ɗoro.
Na'am. Gaskiya ne.
Na'am, akwai wasu usul da kuma ma'arif da mafahim na addinin musulunci wanda suka zo a cikin Kur'ani ko kuma suka zo cikin hadisai.
Mhm.
Waɗannan za ka samu cewa misali ba su daga cikin arkanikin imani, ba su cikin ginshiƙai na imani wanda in har baka in har wanda za a iya cewa misali idan wani yana da wata fahimta akan waɗannan usul ɗin, akan wannan asasin sai zamanto an kafurta shi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Irin abin da yake faruwa kenan a yau a duniyar musulunci, yadda muke ganin wasu firak suna kafurta wasu firak akan asasin wasu usul wanda ba su zo ba a wurin abin da ya shahi ta'arifin hakikanin musulunci da kuma ta'arifin hakikanin imani.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Akan asasin sai zamanto sun kafurta wasu firak na addinin musulunci.
Na'am.
Alhali wannan tuta ta musulunci da kuma ta imani ta yalwace su gaba ɗayansu. Ma daman dukansu sun imani kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya ne, sun imani da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam, sun imani da manzancin annabawan da suka gabace shi, da saƙon da ya zo da shi da saƙon da suka zo da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Hakanan kuma sun imani da ranar kiyama. To shikenan sun shiga ƙarƙashin wannan tuta na addinin musulunci.
Na'am.
Kuma akan wannan asasan ne bai halatta ya zamanto ka yaƙe su, bai halatta ya zamanto kenan dukiyansu ya halatta, sai dai da haƙƙin musulunci ko abin da ya kama da haka.
Gaskiya ne.
Saboda haka yana buƙatar ya zamanto kenan musulmi sun zurfafa tunani da kuma bincike game da abin da ya shafi hakikanin imani da kuma kafirci domin sanin iyakansu da kuma hakikanin ma'anansu, domin zamanto kenan sun kauce ma wannan tarko na maƙiya wanda suke ƙoƙarin haddasa fitina tsakanin musulmi ta hanyar kafurta su da kuma ta hanyar kafurta junansu da kuma ƙoƙarin fidda junansu daga cikin addinin musulunci, tare da cewa suna ɗauke da wannan itikada cikin wanda ko a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam wannan ya wadatar.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wa alihi.
To wannan kenan game da abin da ya shahi haddi da kuma haddi na imani, ma'anan imani da kuma iyakan shi, da kuma ma'anan kafirci da kuma iyakan shi, wanda za mu iya cewa kusan khulasan abin da ya gabata na sauran bayanan da suka muka yi.
Na'am. Na'am. Na'am, gaskiya ne. Na'am.
Sai game da abin da ya shahi wannan tambaya din, ban san muna lokaci za mu shigar da shi ba ko kuma.
Eh, to To mu bari in mun dawo daga fasil haka.
Na'am, to.
Mun dawo daga rabin hutu na lokaci sai mu ɗaura.
Insha Allah. To ai.
To madalla, muna godiya sosai.
Ahsantum.
To masu kallon mu, da fatan muna amfanuwa da karatun da muke ji daga wajen malam, kuma mun kawo kan gabar da za mu je hutu takaitacce. Idan mun dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya, sai ku biyo mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi, kuma muna jinjinawa Kemashi da wannan waƙa ta juyayi na shahadar Imam Husaini alaihi salam. To za mu koma ga malam domin ɗora a inda muka tsaya. Na'am, akramakallahu, yanzu za mu so kuma mu shiga kan wato shi aiki juz'i ne daga cikin imani ko kuma a'a ba juz'i ba ne daga cikin imani. Shine yanzu za mu ɗora a kai kenan insha Allah. Bismillah kuma.
Kenan kamar yadda muka yi ishara zama wanda ya gabata game da abin da ya shahi makarantu daban-daban na musulunci, ɓangaren abin da ya shahi aƙida.
Na'am.
Mun ga irin yadda waɗansu wanda suka ɗauki imani, wato wasu wanda suka ɗauki aiki, suka ɗauke shi a matsayin wani abu wanda yake na daga cikin samimikin shi imani, cikin hakikanin imani.
Na'am.
Akan wannan asasin ya aka ya suka yi mu'amala da musulmi.
Na'am.
Kan ɓangaren abin da ya shahi khawarijawa, sun tai akan cewa shi aiki yana daga cikin hakikanin imani.
Na'am.
Akan wannan asasin sai zamanto kenan duk wanda ya aikata zunubi daga cikin manya-manyan zunubai, kabira daga cikin kaba'ir, to suna ganin kawai ya tashi daga matsayin shi mumini.
Na'am. Daga aiki. Na'am. Kawai ma'ana ya kafirta.
Shi kenan kawai.
Ya zama kafiri.
Saboda haka zai zamanto kenan zai dawama a wuta.
Ya salam.
Hakanan kuma za mu ga ɓangaren abin da ya shahi mu'tazila, su ma sun tai akan cewa shi mutum da ya aikata kabira daga cikin kaba'ir, shi wannan zai zamanto kenan yana wani masauki tsakanin masauki guda biyu.
To.
Watan kenan shi ba za a kira shi mumini ba, haka nan kuma ba za a kira shi kafiri ba.
Kafiri.
Saboda haka su ma a wannan ɓangaren za mu iya ganin sun yi musharaka da khawarij akan cewa idan irin wannan mutumin ya mutu ba tare da ya tuba, to zai zamanto kenan dan wuta, kuma a ƙarshe zai zamanto kenan ya dawwama a cikin wuta.
Zai dawwama a wuta. Na'am.
To amma sauran firak na addinin musulunci, ɓangaren hadda makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam da ma sauran makarantu na Ahlus Sunna, lallai ba su ɗauka kan cewa ba aiki yana daga cikin hakikanin imani.
Na'am.
Ba su ɗauka ba cewa wani juz'i ba ne misali na imani.
Na'am.
Sun ɗauka cewa yana daga cikin abin da za a yi kiran kenan kamar samara, ‘Ya'yan itace ne na imani.
Na'am. ‘Ya'yan itace.
Sannan kuma daga cikin abubuwan da suke nuna su kama, yana daga cikin kamalat na ainihin watan shi imani, watan aiki kenan.
Na'am.
Yana daga cikin abin da zai kammala.
Ma'ana yana daga cikin aikin da zai cika sosai imani.
Na'am.
Shi a aikace.
Na'am.
Na'am.
To saboda haka su hakikatan su makaranta kenan Ahlul Bait alaihim salam da wannan alaihim salam da kuma sauran makarantu na Ahlus Sunna, lallai sun ta akan cewa shi aiki ba daga cikin hakikanin imani.
Na'am.
To kaga kenan su nan wurin yana da wahala su iya kahurta mutum sakamakon aiki. Sai dai zai iya zama misali fasiki, kamar yadda muka gani ɓangaren abin da ya shahi makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, bayanan da kamar irin su Sheikh Mufid suka yi rahmatullahi ta'ala alai, wanda ya nuna kan cewa sai dai mutum ya zamanto fasiki don aikata kabira daga cikin kaba'ir.
Na'am. Na'am.
Amma wannan bai hidda shi ba daga musulunci da Yawwa.
Daga cikin musulunci, ba za a ce masa kafiri ba ne.
To wannan yana da muhimmanci sosan gaske. To kaga kenan daga nan ne ake samun matsaloli da daman gaske, saboda yau in ka je ka bincika duk asbab ɗin da suke sa ya zamanto an kahurta mutum, an hidda shi daga cikin addinin musulunci, in ka bincika baya daga cikin arkanikin imani ko musulunci.
Na'am. Gaskiya ne.
Kenan kan asasan wasu usul ne ko kuma wasu ma'arif ko wasu mafahim na addinin musulunci wanda addini bai yi tarkizi ba sosai a kansu, Kawai da an samu sabanin fahimta sai zamanto kanshi kawai.
Ma'ana kai ka fahimci kaza, Ma'ana wane ya fahimci kaza, shi kawai dan ya aikata abu kaza saɓanin hankalin, ma'ana saɓanin yadda waɗancan suka fahimta, kawai shi kenan sai ya ce shi wannan ya zama kafiri.
Na'am. Kamar misali yanzu akwai wani wanda yana daga cikin irin masu tsaurin ra'ayin nan, kamar yana daga cikin Wahabiyawa. An tambaye shi ɓangaren Ahlus Sunna, an tambaye shi cewa misali shi ɗan sunnan da yake zaune a yankin da ake samun 'yan Shi'a, kuma su suna bukukuwa na Gadir, ya halatta ya zamanto ya taya su murna, kamar ko irin as'adallah ayyamakum ɗin nan?
Kullu amin wa antum bi alfi khair.
Ya halatta irin wannan abubuwan? Sai ya ce duk wanda ya wannan abin mutumin munafiki ne.
Subhanallah.
To haka misali menene abin nan ya zamanto kenan dan kawai ka taya mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi salam da murna ranar Gadir, kawai kenan ka zama munafiki.
Ka zama munafiki.
To kaga misali sai a ce to wane ne farkon wanda ya taya Imam Ali alaihi salam murna, ya masa san barka da wannan rana?
Na ma'ana lokacin da
In aka koma a ranar Gadir
ranar Gadir din.
Wane ne na farko daga cikin sahabbai wanda ya zo ya ce bakhin bakhin laka ya ibn Abi Talib Asbahta Wane ne ya zo ya ga wannan?
Ibn Abi Talib. Asbahta maulaya.
Shi wannan shi ma ana ɗabbaka masa?
A'a, ba zai yiwu ba.
To haka ne.
Sosai, saboda ai wannan idan ya faɗi haka, shi ma rashin tarkizi ne yasa ya faɗi haka, cewar dan mutum ya zo ya taya ka murna akan Gadir, shi kenan sai ya zama munafiki.
Ka gani Shi kenan wai ya ce kawai mutum munafiki ne.
Ma'ana ya manta, ina jin da wannan ƙadiyya ɗin ta faru.
Ya manta da wannan, za aka ɗauko masa ita, ya zai ce? Ce to farkon wanda ya abin nan, wanda kuke ganin su ne manya-manya ba lokacin bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ɗaya daga cikinsu ne ya faɗi wannan, ya kenan zai kasance?
Shi ma Bayan shi halifa na farko ya faɗa, ai na biyun ma ya zo shi ma ya taya shi murna.
Ka gani. To wannan ire-iren waɗannan matsalolin suna da dama. Akan asasin sai ga misali an hukunci kan mutum, misali ya kafurta, ko a ce mutum munafiki ne, ko wani abin da ya kama da haka, ba da yarta ko game da abin da ya shafi imani da sahabbai. Duk inda za ka ji ana bayani kan arkanikin musulunci ko arkanikin imani, ba wani maganan imani da sahabbai.
Gaskiya ne, babu.
Amma kan asasin misali wani ya ɗauko wani sahabi, yana karanta tarihin shi, yana bayyana mawaƙif ɗin shi game da wannan sahabin, sai aka kafurta mutum.
Kuma malam, suna mugun tsanantawa akan kafurta mutum sosai akan wannan qadiyya ɗin sosai.
To wannan shine matsala. Wannan yana koma kenan ga rashin tantancewansu da kuma fahimtansu game da abin da ya shafi mai hakikanin imani. Shin aiki juz'i ne na imani koko? To na wurin Ayatollah Subhani shi ma ishara kan wannan bahas, yana cewa inna haqiqatal iman wa in kanat hiya al-i'tiqad al-qalbi. Lalle hakikanin imani, duk da cewa misali shine i'tiqadi na zuciya, kamar an ce mahallin shi a zuciya ne. Ana cewa al-mashrut bil izhar aw adam al-inkar ala al-aqal. Wanda kuma dole zai zamanto kenan shi sharaɗin wannan imanin ya zamanto kenan akal kenan an bayyana shi. Kenan wannan bayyanawan zai shiga kenan daga cikin ayyuka. Saboda ikrari misali da halshe. Ko kuma alal aqal ya zamanto bai inkarin, idan an ce masa misali ya yi imani da Allah subhanahu wataala, ba zai inkari cewa bai imani ba misali. To wannan zai zamanto kenan da abin nan ya cika wannan sharaɗi wanda zai tabbatar da imanin shi. Walakin yajib an la yuzan anna hadha al-qadr min al-iman kafin fi falah al-insan. Sai dai abin da yake da muhimmanci ne a san cewa kada a yi zaton cewa irin wannan miƙdari na imani ya wadatar, ya isa ya zamanto kenan ya sa mutum ya rabauta. Mutum kenan i'tikadi na zuciya da kuma furuci na halshe ko kuma aƙalla rashin inkari, wannan kaɗai bai isa ba wanda zai zamanto kenan ya sa mutum ya zamanto ya rabauta. Yana buƙatar ya zamanto kenan bal yajib ala shakhs an yaltazima bi lawazim al-iman. In dole zamanto kenan ya iltizami da abubuwan da suke lawazim ne na imani.
Wa atharihi al-amaliyya aidan, haka nan kuma da athar kin shi imani wanda yake ayyuka ne kenan na wanda mutum zai da gaɓoɓinsa.
Na'am.
Ibadodi, ɓangaren abin da ya shahi mu'amaloli. Wannan duk suna daga cikin kenan abubuwan da za su lawazim kin imani da kuma athar kin shi, wanda kenan su ne suke iya ba mutum dama ya zamanto kenan ya samu dacewa, ya samu rabauta.
Na'am.
ولهذا فقد وصف المؤمن الواقعي وعرف في كثير من الآيات والروايات بأنه الملتزم بآثار الإيمان. Yace shi yasa ne aka sifanta mumini wanda yake mumini wanda yake waqi'i na haƙiƙa.
Na'am.
Aka yi tarifin shi a cikin dewa daga cikin ayoyin Alkur'ani masu girma da kuma riwayoyi na ma'asumai alaihimussalam kan cewa shine wanda yake iltizami da athar kan imani.
Na'am.
Watan kenan wanda yake aiki da lawazim kin imani. Wal mu'addi lil fara'id al ilahiyya, kuma wanda yake aikata dukkan watan farilloli na Allah subhanahu wa ta'ala. Wato yana aikata wajibat kuma yana nisanta muharramat.
Na'am.
Wannan shine mumini wanda yake waƙi kuma haka yake. To shi yasa kaga kenan faqad i'tabara al-Qur'an al-Karim fi surat al-Asr.
Na'am.
Kull an-nas fi khusrin illa man ittasafa bis sifati taliya.
Na'am.
Shi yasa a cikin Alkur'ani mai girma muke ganin Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta cewa, ya bayani kan cewa cikin suratul Asr kan cewa dukkan mutane suna cikin asara.
Na'am.
Amma su wane ne istisna'i daga wannan asara?
Illa alladhina amanu.
Yawwa, ka gani, illa alladhina amanu, sai ce wa amilus salihat.
wa amilus
To ka kenan a nan wurin ya ishara kan cewa aiki kenan bai shiga cikin imani.
Na'am.
Saboda bayan ya zo da amanu cikin wa amilus salihat. Kenan Yawwa, aiki yana daban.
ma'ana aiki. Yana daban.
Yana wajen imani, amma kuma bayan da za a yi zamanto mutum ya hita cikin wannan asara, ya rabauta, dole sai imanin shi ya gwamu da aiki.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma shine zai mai da shi mumini wanda yake na hakika. Wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Hakanan suka yi ma junan su wasici da gaskiya. Hakanan kuma suka yi ma kansu junan su wasici da haƙuri. To wannan kenan. Kaya kenan zai nuna mana hakikatan imani, aiki bai iya zamantowa juz'i na imani, sai dai zai zamanto kenan yana daga cikin sharuɗa wanda zai sa kenan ya zamanto wannan imanin ya cece mutum ran kiyama.
Gaskiya ne.
Imanin da ya gwamu da aiki kenan. Shi yasa muna gani akwai riwaya wadda ta zo a cikin Usul Kafi cikin mujalladi na 2 shahi na 33.
Na'am.
Akwai hadisi da aka rubuto daga al-Imam al-Baqir alayhi salam.
Alayhi salam.
Shi ma an al-Imam Ali alayhi salam, daga Imam Ali alayhi salam, anna rajulan qala lahu, kan cewa wani ya ce ma Imam Ali alayhi salam, man shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa alihi kana mu'minan. Tambaya ne aka yi.
Na'am.
An tambayi Imam Ali alayhi salam kan cewa shin wanda ya shaida kan cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, kun Muhammad sallallahu alaihi wa alihi manzon Allah ne, shin wanda ya wannan kana mu'minan, ya kasance kenan mumini?
Na'am.
Qala, sai Imam Ali ya sami cewa fa aina fara'idullah?
Na'am.
To ina farillolin Allah subhanahu wa ta'ala suke?
Ma'ana dai shi ba mumini ba ne, amma dai musulmi ne.
Wanda ya nuna kenan shi wannan imanin nashi bai isa ya cece shi ba.
Na'am.
Dole sai ya zamanto kenan ya gwama shi da Farilloli na Allah subhanahu wa ta'ala su ne aiki, ka gani.
Da aiki. Na'am.
To wannan kenan yana da muhimmanci sosan gaske. Hakanan kuma hadisin da ya zo shi ma da Imam Ali alayhi salam, shi ma a cikin Usul Kafi, hadisi na 2 cikin mujalladi na 2 shahi na 33. Shi ma yana cewa law kana al-imanu kalaman lam yanzil fihi sawmun wala salatun wala halalun wala haram.
Na'am.
Yana cewa shin da imani ya kasance kawai magana ne kawai, watan kenan zamanto mutum ya shaida da abin nan Tauhidi, ya shaida da nubuwa.
Annabci. Eh, nubuta.
Shi misali wannan zai zamanto kaɗai shi kenan ya wadatar, ya zamanto kenan ya tseratar da shi? Inda shi ne kawai hakikanin imani, to zai zamanto kenan wanda kenan zai tseratar da mutum, to da shi kenan da yadda azumi bai sauka ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Hakanan kuma da ba maganan sallah, hakan da ba wani maganan ɓangaren abin da ya shafi mu'amaloli halal ko haram.
Na'am.
To kaga kenan wanda ya nuna kenan shi wannan imani na magana ɗin baya wadatarwa. Watan kenan i'tiqadi na zuciya da kuma iƙirari na halshe baya wadatarwa shi kaɗai.
Na'am.
Dole sai ya haɗu da ayyuka.
Ma'ana sai ya haɗu da aiki. Mm.
Yawwa. Wannan kenan. To shine ke cewa fa yustantaj min al-bayan as-sabiq. Kenan a nan wurin a bayanin da ya gabata za a istintaji, za a hidda natija anna al-iman dhu maratib wa darajat.
Mhm. Na'am. Mhm.
Kan cewa hakikatan imani yana da martabobi da yawa, hakanan kuma yana da darajoji da yawa.
Na'am.
Wa anna li kulli martabatin atharan khasan biha. Hakanan kowace martaba tana da nata tasiri wanda ta keɓanta da shi.
Na'am. Mm. Mm.
Wa anna al-i'tiqad, kuma lalle shi i'tiqadi, iza iqtarana bil izhar, idan ya zamanto ya haɗu da bayyanawa, au adamul inkar, ko kuma rashin inkari alal aqal, to zai zamanto kenan kana ad'afu maratibil iman.
Mhm.
To shine mafi raunin martabobi na imani.
Na'am. Mhm.
Watan kenan iman da zai zamanto kenan i'tiqadi ne na zuciya sai kuma ya haɗu da izhari na halshe ko kuma aƙalla rashin inkari, amma bai haɗu da aiki ba misali, bai haɗu da aiki ba, to wannan zai zamanto kenan martaba shine martaba mafi rauni na imani.
Mhm. Na'am. Mm. Mhm. Na'am.
Hakanan wa adwanuha wa tatarattabu alaihi silsilatu min al-athar ad-diniyya. Amma wannan mustawa na imani yana da amfani, yana da muhimmanci, saboda akwai silsilan athar na addini da kuma na duniya wanda za su zamanto kenan sun rattabu akan wannan imani din.
Na'am.
Saboda me?
Mhm.
Saboda ɓangaren abin da ya shahi misali jinin shi, ba za a zubar da jinin shi, misali jinin shi ya shiga cikin aminci.
Mhm. Mm.
Hakanan dukiyan shi ya shiga cikin aminci.
Mm.
Hakanan zai iya yi aure.
Na'am.
Hakanan kuma zai iya gado.
Mm.
Kaga wannan duk silsilan athar ne na addini da kuma na duniya wanda sun za su iya zamanto sun shahe shi, wanda kenan ya yi itikadi da zuciya kuma ya bayyana da harshen shi, ko kuma a ƙarshe misali bai zamanto ba kenan ya yi inkari lokacin da ake tambayan shi.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am.
To wannan kenan. Kaga wannan martaba ce daga cikin martabobi na imani, amma kuma martaba ce wadda ta kasance kenan mai rauni.
Na'am.
Fi hin anna al-martabata al-ukhra, a lokacin da wata martaba din za ta kasance kuma lil iman allati tujibu falah al-insan fi dunya wal akhirah, wanda zai zamanto kenan ta wajabta abin nan rabautan mutum, ya zamanto kenan ya samu tsira duniyan shi da lahiran shi.
Mm. Na'am.
To irin wannan imanin zai zama to kenan rahnun lil iltizam bi athar al amaliyya. Zai zamanto kenan dole irin wannan ya jingina ta da iltizami da kenan ayyuka.
Mhm. Na'am.
Wato irin wannan imanin ba zai samu dole sai ya zamanto kenan mutum ya iltizami da ayyuka.
Na'am.
Wato kenan a ƙarshe imanin da zai ba mutum sa'adan duniya da lahira, ya ba mutum rabautan duniya da lahira, to wannan shine imanin nan da ya haɗu da ya zamanto taron majmu'an i'tiqadi na zuciya da kuma furuci na halshe da kuma ayyuka da gaɓoɓi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Irin wannan imanin shine zai tseratar da mutum kuma ya zamanto kenan ya sa mutum ya rabauta.
Na'am.
To a nan wurin yana cewa wan nuqtatul jadira bizikr, nuktar da take da muhimmanci nan wurin ya zamanto ambace ta, hiya anna بعض الروايات اعتبرت العمل بالفرائض الدينية ركنا من أركان الإيمان.
Mm.
Za mu samu wasu ruwayoyi sun zo sun yi bayanin cewa wasu fara'id, wasu wajibai na addini za su kasance kenan rukunoni ne, arkan ne daga cikin arkanikin imani.
Na'am. To.
Al misali, Kamar riwayan da ta zo daga al-Imam Rida alaihi salam, wanda ya zo a cikin littafin Uyun Akhbarur Rida, mujalladi na harko, shahi na 226. To yana cewa an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, yana cewa al-imanu ma'rifatun bil qalb. Imani ma'arifa ne da zuciya, wato sani ne da zuciya, i'tiqadi da zuciya. Wa iqrarun bil lisan, kuma iqrari ne da halshe, tabbatarwa kenan da halshe. Wa amalun bil arkan, kuma aiki ne da arkan, daga watan kenan da wanda su gaɓoɓi kenan. To ka kenan nan wurin wannan ruwaya ta yi kama da abin nan ihtimali na huɗu wanda muka yi ishara,
wanda aka ishara a zamamakin da suka gabata,
wanda suka tai akan cewa shi imani zai zamanto kenan gaskatawa ne na zuciya da kuma furuci da halshe tare da kuma ayyuka da gaɓoɓi.
da kuma aiki,
To haka nan kuma fi ba'adar riwayat ju'ilat umur, haka nan kuma cikin sashen ruwayoyi za mu ga an sanya wasu abubuwa kuma kamar mithlu iqamatul fara'id, kamar tsaye da farilloli ɓangaren abin da ya shafi sallah kenan. Wa ada'u zakat, haka nan kuma ba da zakka, wal Hajj, da haji, wa sawmi shahr Ramadan ila janibi shahadatain aidan, wanda kuma za ka an sa su zuwa ga janibin shahadatain. To kaga duk wannan abubuwa ababe na la'akari mutum zai haɗu da waɗannan ruwayoyi kuma sun cancanta ya zamanto kenan an yi bayanin su.
Gaskiya ne.
To shine yake ishara a kansu, yake cewa inna hazin riwayat, lalle waɗannan ire-iren waɗannan riwayoyi wanda mutum zai haɗu da su a masadir na riwayoyi, innama hiya naziratun ila annahu yumkin, su wannan suna nazari ne zuwa ga cewa yana yiwa ya zamanto kenan tamyizul muslim an ghairil muslim bi wasitati hazil a'mal. Akan iya tantancewa tsakanin wane ne musulmi da wanda yake ba musulmi ba ta hanyar waɗannan ayyuka ɗin. Wannan shine abin da ake iya fahimta. Aw anna dhikra shahadatain innama yakunu sababan للنجاة وموجبا للفلاح إذا اقترنت وانضمت إلى أعمال شرعية أهمها وأبرزها الصلاة والزكاة والحج والصوم. Wa kenan ko kuma in har ya zamanto kenan wannan ruwayoyi ɗin ba sun yi ishara ba ne zuwa ga tantancewa tsakanin musulmi da wanda yake musulmi, to zai zamanto kenan waɗannan ambaton waɗannan shahada guda biyu zai zamanto kenan ya zama dalilin da zai sa ya zamanto kenan mutum ya samu tsira.
Gaskiya ne.
Sannan ya zamanto ya wajabta a rabautan shi, amma a wani lokaci, lokacin da ya zamanto kenan ya gwamu ya haɗu da ayyuka wanda suka kasance kenan na shari'a, mutum ya aikata wajibai kenan, ya nisance ababen da Allah subhanahu wataala ya haramta, wanda kuma waɗannan kyawawan ayyuka ɗin da kuma waɗannan ayyuka na shari'a mafi muhimmancinsu, mafi bayyanansu shine sallah da zakka da haji, haka nan kuma da azumi. To wannan kenan. Ka kenan yake cewa bin nazari ila hadain al aslain, kenan idan an yi nazari zuwa ga waɗannan asaloli guda biyu, watan kenan ɓangaren abin da ya shahi tauhidi da nubuwa, gaskatawa da Allah subhanahu wata'ala da kuma gaskata da manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin da mutum yake huruci da waɗannan shahadatai na ɗin. Idan an yi nazari zuwa gare su kenan, yajib Allah yukaffira ayyatu firqatin min firaqil muslimin al-firqata al-islamiyya al-ukhra. Ka kenan idan hakan ne ya tabbata kenan ya zama wajibi Allah tukaffira, kada ya zamanto kenan kada a samu wata firka daga cikin firak na addinin musulunci ta kafurta wata firka ta daban.
Wani Ɓangare ko?
Eh.
Na'am, daga cikin ɓangaren musulunci.
Allati tukhalifuha Fi ba'd al-furu, wadda ke ta saba ma mata a cikin sashen wasu abin nan furu, ɓangaren abin da suka ba ma usul ba. Misali cikin janibin abin da ya shahi sallah, azumi ko kuma zakka da sauransu, ana iya samun saɓani na fahimta. Ya zamanto Wata firka ta yi wata fahimta game da wata aya ko kuma game da abin da ya shahi wasu ruwayoyi akan shi, misali ya zamanto sun tai akan wani hukunci daban wanda ya sa naka akan wannan asan, sai zamanto an kawo. Yanzu misali kana samun mutumin da kawai don kun saba ba kun saba ma ɓangaren abin da ya shahi alwala, sai ka hurta ka. Shi misali yana wankewa ne, kai kana shafa.
kai kuma shafa kake.
To kaga misali in ka dubi misali a wani babi zaka sa alwala, ɓangaren furu ne ko ɓangaren usul ne, amma akan wannan asasin sai zamanto ya kafurta mutum.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alhali abin ya ɗoru ne akan bayanai na dalilai cikin Kur'ani da kuma sunna.
Gaskiya ne.
Sannan yake cewa li'anna milakal kufr huwa an yunkira shakhs ahad al-usul al-thalatha, saboda milak, ma'auni na abin da ya shahi kafirci, wanda za a ce misali idan mutum ya aikata wannan shikenan ya zama kafiri.
Na'am. Na'am.
To shine zamanto mutum ya yi inkarin ɗaya daga cikin waɗannan usul ɗin guda uku.
Na'am.
In ya zamanto mutum ya yi inkar ɗinsu, au inkar ma yalzam min inkarihi inkar ahad al-usul thalatha al-mazkura, ko kuma yi inkarin wasu al'amura waɗanda inkarin waɗannan al'amura yana istilzamin inkarin ɗaya daga cikin waɗannan usul ɗin guda uku.
Na'am.
To wannan zai zamanto kenan mutum ya shiga kenan a cikin babi na kafirci.
Na'am.
To shine ke cewa hazil mulazama, irin wannan mulazama ɗin, watan kenan inkarin abin da inkarin shi yana istilzamin kenan inkarin ɗaya daga cikin usul, inna ma ta tahaqqaq iza kana hukmu shay badihiyan.
Na'am.
Wannan yana haƙaƙuwa ne idan ya kasance hukuncin wannan abu hukunci ne wanda yake badihi, wadih, wanda baya buƙatar nazari, min wujhati nazar shar'a, ta a huskacin mahanga na nazari na shari'a.
Na'am. Na'am.
Wa wadihan jiddan ila darajatin annahu la yastati'u an yajma'a bayna inkarihi wal i'tiraf bil usul salasa.
Na'am.
Kuma ya zamanta wannan abin yana bayyane sosan gaske ta yanda ya zuwa ga wata daraja wadda bai yiwa ya zamanto ya haɗa tsakanin inkarin wannan abin da kuma i'tirafi da waɗannan usul ɗin guda uku.
Na'am.
Kamar kenan janibin abin da ya shayi sallah ko azumi ko abin da ya wanda suna daga cikin badihiyat kuma daruriyat na addinin musulunci, wani ya inkarin su kai tsaye yana koma ga inkarin ɗaya daga cikin usul kenan guda uku.
Na'am.
To irin wannan yana sabbaba kafirci.
Na'am.
Ban sani ba kuna da ƙarancin lokaci ko?
Na'am. Eh, na'am, ana nuna mun lokaci ne.
Na'am. To kenan a taƙaice yana cewa ala hadha al-asas yanbaghi lil muslimina an yahfazu fi jami'il marahil ukhuwatahum al-islamiyya.
Na'am.
Akan wannan asasin dole a dukkan marahil ya zama wajibi ya zamanto kenan su musulmi sun kiyaye yan uwantakansu na musulunci.
Na'am.
Wala yasmahu bi an yasira al-ikhtilaf fi al-umur al-muta'alliqa bil usul sababan lin-niza. Kada su bari ya zamanto abu ikhtilafi cikin al'amuran da suke da alaka da usul ya zamanto dalili na jayayya, wa rubbama li tafsiqin aw takfir firqatin ukhra.
Na'am.
Zai iya kaiwa wani lokaci zuwa ga fasikantar da wasu firka ko kuma kafurta wata firka.
Na'am.
Wa an yaktafu fil ikhtilafat al fikriya wal aqaidiyya bil hiwar al ilmi. Su isu a cikin ikhtilafat su na tunani da kuma aqida, su isu da tattaunawa na ilimi wanda zai kasance kenan da kuma yawwa, wal munaqashatul mawdu'iyya, da kuma munaqasha wanda za a tantance mawdu'i.
Na'am. Na'am. An fahimci juna. Sosai.
Wa yatajannabu iqham at-ta'assub ghayr al-mantiqi.
Na'am.
Su nisance shigar da ta'assubanci wanda ya sa ma mantiki, wal ittiham, kuma su nisanci tuhuman juna, wa tahrif fi hadha al-majal, kuma su nisanci harrafa maganganun junansu, ibqa'an ala safa wal mawadda bainal muslimin.
Na'am.
Saboda ganin cewa sun wanzar da wannan tsarkin zuciya da kuma wannan so wanda adda kwai tsakanin musulmi.
Na'am.
Wannan shine wajibinsu, kuma wannan yana daga cikin nata'ij da kuma athar kin wannan bahasi da kuma fahimtar shi da kuma gane shi, irin samarawa masu muhimmanci kenan da za a iya samu natijan irin waɗannan buhus.
Na'am. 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 Na'am, to masha Allah.
Wannan kenan a taƙaice.
Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da muka ji a gare ku.
Insha Allah ta'ala na amfanar da mu. Ilahi amin.
To masu kallon mu, mun ƙara kawo kan gaɓar da za mu sake komawa hutu na biyu.
Insha Allah.
Idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin Kuma ku kira ku ba da naku gudunmawan a cikin shirin, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To yanzu mun riga mun dawo, layukan waya a buɗe yake kuma muna tare da wani bawan Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Muhammadu Al-Amin Daga fadar masoya manzan Allah, muna yi maka fatan alkhairi.
Mustafa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma Mustafa, ya juyayin mu?
To alhamdulillah, ya al'amuran gari da yau da kullum kuma?
Wallahi alhamdulillah. Da Allah, fadar masoya manzan Allah tana muku fatan alheri, kuma isar mana da gaisuwa wajen Sheikh.
To masha Allah, malam yana jin ku. Yana amsa.
Malam, muna muku fatan alheri.
Masha Allah, muna muku fatan alkhairi.
Sai muna so mu ƙara jinjina ga yadda ake tafiyar da wannan al'amari. Allah ta'ala ya sa wannan ya zama uzuri gaba ga Allah yadda za mu kuɓuta tare gaba ɗayan mu.
Insha Allah.
Amin ya Rabb.
Alfarman manzo Allah da Ahlul Bait. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara haƙuri da juriya akan wannan tafarki da ake tafiya. Saboda tafarki ne wanda yake kunshe da nauyace-nauyace masu yawan gaske. Muna roƙon Allah ta'ala alfarman manzo Allah da Ahlul Baiti ya haɗa kan 'yan uwa musulmi gaba ɗaya, musamman 'yan uwa mabiya mazhaban gidan manzon Allah,
Sallallahu alaihi wa sallam.
musamman kuma 'yan uwa mabiya Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Kuma muna kira, muna son wannan daman mu yi kira ga ita wannan gwamnati ta Najeriya akan ta gaggauta sakewa Malam Zakzaky passport ɗin, saboda hakkin shi ne ya fita ya samu lafiya.
Gaskiya ne.
Yawa, so muna fatan alheri kuma dai fadar masoya manzo Allah muna ƙara kira da kakkausar murya a gaggauta sakewa malam passport ɗin.
To masha Allah.
Da fatan za ku tashi lafiya. Allah ta'ala ya sanya alheri.
To Malam
Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Malam Muhammad Al-Amin, muna godiya sosai da kuma ba da gudunmawarku. To, salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu wa rahmatullah. Alwilaya, danganan malam ne daga Taraba.
To danganan malam, ya gari, ya al'amura, ya juyayi kuma?
Alhamdulillah, ya kwana biyu, muna taya yan uwa gaba ɗaya da jagora juyayi na Imamu Hussein da kuma alhini na Imamu Hassan a irin wannan kwanaki.
To masha Na'am, alhamdulillah.
Masha Allah, kuma magana na ƙarshe.
Na'am.
Ina kira ne ga malamai, malaman Najeriya, wahabiyawansu da ɗarikunsu da 'yan shi'a rab ne da mabiya mu almajiran Zakzaki.
Na'am.
Mu gane wannan bawan Allah Sayyid Ibrahim El-Zakzaky wani sirri ne na Ubangiji. A ce cewa wani bawan Allah da mutane sama da 1000 suka mutu don su kare ransa. A wannan shekaru 6 kuma duk jama'a suna fitowa ne suna faɗa a kansa, ana kashe su, ba su iya haƙuri ba, suna haka har Allah ya bashi wannan nasara. Shin kuɗi suke kwaɗayi a wajen shi? Wani mulki ne haka? To ni dai a zatona Allah ya faɗa a nassin Alkur'ani, innal ladzina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Maryam, a suratul Maryam. Don haka wannan ni shine hangena, ina kiran malamai in fa su ma sun fahimci haka, to su kira mabiyansu su nuna musu a bi wannan bawan Allah. In kuma ba su fahimci hakan ba, to me tunaninsu akan wannan bawan Allah da jama'a suka kwallafa ransu za su mutu a kansa? Me tunaninsu? Kuɗi ne damuwansu? A'a, me damuwansu? Mutumin nan kuma ya rasa 'yan uwansa, ya rasa 'ya'yansa, ya rasa dukiyansa, ya rasa komai. In ba dan Allah yake ba, dan me yake nema?
Na'am.
To da yake gwajen na jama'a ne da yawa, illa iyaka da ina kira ga masu hankali a yi tunani.
Na'am.
Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya ƙara mu sai lafiya.
Na'am.
Alfarman sayyidina
To mun gode danganan malam Daga Taraba kenan da wannan nasihohi da yi.
Jazakumullahu khair.
To masha Allah, muna godiya sosai da sosai, kuma muna ƙara wa 'yan uwa tunin cewar idan za a bugo waya, to mutum ya yi mana tambaya ko ƙarin haske akan maudu'in da muka tattauna ko kuma wata tambaya. Na'am, to salamu alaikum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullahi ta'ala. Murtala Taraba ne.
To Malam Murtala Taraba, ya al'amura, ya ayyuka?
Sai godiya insha Allah.
To masha Allah, muna jin ku. Bismillah.
Sannan kuma yawa, to ainihin abin da yake faruwa shine.
Na'am.
Abin da yake faruwa ainihin ilimi gaba ɗayansa.
Na'am.
Alhamdulillah, ilimi gaba ɗayansa babu abin da ake nema daga gare shi illa ya kai mutum ga samun takawa.
Na'am.
To takawa ɗin nan shine ƙarshen certificate da ake fata bawa ya samu daga nan duniya ya je lahira da ita. To su al'amarin Imam Husainin nan ga masu karatun Larabci, nahawu, li'irabi, manɗi, hadisi, Ƙur'ani, duka Allah ya ma mutane baiwa, ya halicce su bani Adam sun yi wannan karatun. Manufar Imam Husaini a Karbala ba ɓoye ba ne.
Na'am.
To amma yaya aka yi aka bar wasu ɓangarori ne kawai suke ta yada wannan ɓangaren al'amarin, kuma sa'an nan kuma waɗanda suke yaɗawa ɗin ma ba barin su aka yi su huta ba?
Na'am.
Shin su waɗancan ba sa buƙatan wannan certificate na takawa ɗin ne?
Na'am.
Tun da bayan duniya akwai lahira. Kyalewa ya zama gefe ɗaya ne kawai suke yaɗa wannan ɓangaren. Shin abin su kaɗai suka fi san muhimmanci abin ne ko ta yaya? Allah ya taimake ku.
Na'am.
Masha Allah.
To masha Allah. Muna godiya sosai. Wattaqullaha ma wa yu'allimukumullah, inji Ubangiji. Ku ji tsoro na sai na ƙara muku ilimi. To masha Allah, da wannan ɗan tunatarwa da wani malami daga Taraba, to kuma muna godiya sosai. Muna ƙara tuni, idan za a kira waya to a kira a yi mana tambaya ko ƙarin haske akan karatun da malam ya yi mana, shine zai fi kyau sosai da ƙa'ida. Na'am, to akwai saƙon da yake a hannuna yanzu daga Awwalu Gabari, ya ce assalamu alaikum, ina ma Malam Haruna da mai gabatarwa fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ta'ala ya taimaki Malam Zakzaki da iyalansa lafiya, ya ƙara musu lafiya, kuma a saki fasfot ɗinsa, a saki fasfot ɗinsu malam. Sako daga Awalu Gabari. To masha Allah, Malam Awalu Gabari, Allah ta'ala ya amsa. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Ahmad Sani Mustapha Potiskum, ya ce assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa Malam Mustapha, ka miƙa min gaisuwa ta zuwa ga babban bako Sheikh Haruna Abdulsalam. Gaskiya muna jin daɗin wannan shirin, yadda ake warware mana gaskiya yadda take. To Allah ya ƙara ilimi da basira, mun gode sosai, a tashi lafiya. To masha Allah, muna godiya daga Ahmad Sani Mustapha Potiskum, a gaishe mana da mutanen Potiskum. Na'am. To saƙonmu na gaba. Na'am, to muna tare da wani bawan Allah akan layi kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
To Malam Ibrahim Muktar, ya al'amura, ya ayyuka?
To alhamdulillah, ya ƙoƙarin ku kuma?
To alhamdulillah, fatan kuna nan lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah. Ka miƙa mun gaisuwa gurin malam, Allah ya saka da alkhairi.
To malam yana jin ku kuma yana amsawa.
Sannan muna baran addu'a a gurin malam, muna roƙon Allah ya sa wannan ziyara da za a yi na arba'ina.
Na'am.
Mutum rai ba, Allah ya sa da mu za a yi.
To Allah ya tabbatar.
Allah ya amin, Allah ya tabbatar.
Muna roƙon Allah, muna roƙon malam ya sa mu a cikin addu'a, Allah ya sa da mu za a yi wannan ziyara.
To Allah ta'ala ya tabbatar.
Muna baran naku addu'a.
Kuma ba mu malam sai a yi mana ziyara, amma muna sa ran, muna fata Allah ya amsa, ya sa da mu za a yi, kuma ya kara wa malam Zaki lafiya, ya kiyaye kariya ta musamman.
Ilahi amin.
Sai mai ɗakin sa, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, ya bar mu tare da su.
Ilahi amin.
Damuwan da yake damun mu kuma Allah ya yi mana. Muna godiya Malam Haruna Abdulsalam, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa tashi lafiya.
Ilahi amin. To muna godiya sosai.
Godiya.
Malam Ibrahim Muktar kenan, muna godiya sosai da sosai. Na'am. To saƙonmu na gaba ya fito daga Talha Mahmud, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Don girman Allah Alwilaya a taimaka min a tura mini to abin da na nema. To insha Allah waɗanda suke kula da abubuwan da ka nema insha Allah za su tura maka idan sun gani. Na'am. To saƙonmu na gaba ya fito daga Saminu Ishaq, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa da Sheikh Haruna Abdulsalam. Allah ya amsa, Allah ya karɓi wannan ibada da kuke yi, kuma muna jin daɗin shirye-shiryenku a ko da wani lokaci. Da fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah, muna godiya mu ma. Na'am. Alwilaya TV Hausa, ku miƙa min gaisuwa ta ga mai gabatarwa Sheikh Haruna Abdulsalam da kuma Malam Mustapha. Muna jin daɗin wannan shirin naku na magada annabawa, kuma wannan maudu'i naku da kuke tattaunawa na alkufur wal iman ya dace sosai da sosai. Da fatan Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi a faɗin duniya baki ɗaya. To masha Allah, na godiya. Da dai ba suna. To saƙonmu na gaba ya fito daga Rabi'u Tela, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Sheikh Haruna Abdulsalam da kuma Mustapha Sa'id. Allah ya muku albarka, ya ƙara basira da ƙwazo da hazaƙa, ya ba da ilimi mai amfani. Da fatan za ku tashi lafiya. To madalla, muna godiya mu ma sosai. To kusan saƙonnin da suke hannuna kenan. Ban sani ba a karam kalla ko kuna da ɗan ƙarin bayani game da abubuwan da muka ɗan tattauna. Da yake dai ma lokacin kamar minti 5 muke da shi haka, ban sani ba kafin mu samu waya. To za mu so kuɗan.
Za mu ɗan ishara ya zuwa ga sashen hadisai wanda suka yi bayani game da abin da ya shahi
Na'am. To na mun samu waya ma yanzu.
Okay.
Na'am, assalamu alaikum. To da alamar ta yanke wayar tasa. To malam, afwan dai.
Na'am. Game da abin da ya shahi wannan kamalan imani, mun ishara kan cewa ayyuka suna daga cikin kamala cikin imani. Kuma ta hanyar ayyuka ne, kyawun ayyuka kenan, zai zamanto kenan imani ya ƙara kammala.
Na'am.
Kuma suna daga cikin samara cikin imani hakikatan. Al misali, akwai hadisi da ya zo daga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin ya zo a cikin Kanzul Ummal. Yana cewa thalathatun man kunna fihi yastakmilu imanuhu. Yana cewa akwai sifofi kuma al'amura guda uku, duk wanda ya kasance waɗannan al'amuran sun kasance a cikin shi, wata ya sifantu da su, to yastakmilu imanuhu.
Na'am.
Wannan mutum yana kammala imanin shi. Wannan al'amura guda uku mene? Ya ce rajulun la yakhafu fillahi lawmata la'im.
Na'am.
Ce mutum da yake ɗauke da wannan sifa, mutum da zai zamanto kenan baya jin tsoron zargin mai zargi.
Na'am.
In dai a cikin al'amuran Allah subhanahu wa ta'ala ne. Tun zargin da za a masa, bai damu.
don ma abin da za a faɗa, shi ba zai ji tsoro.
Kaga misali, wala yakhafuna lawmata la'im, misdaƙin aya. Sannan wala yura'i bi shay'in min amalihi. Sannan baya yin riya da wani abu daga cikin aikin shi.
Na'am.
Mutum baya yin aiki saboda mutane su gani. Wannan kenan al'amari na farko. Wa idza arada alaihi amran, al'amari na ɗaya da na biyu kenan. Idan kuma al'amura guda biyu suka bijiro masa, Ahaduhuma lid-dunya wal akhar lil akhirah, ikhtara amra al akhirati ala dunya.
Na'am.
Mutum kenan duk wanda wannan sifofin uku suka kammala a cikin shi, to wannan mutum zai zamanto kenan ya kammala imani.
Na'am.
To mutum da baya jin tsoron zargin mai zargi a cikin al'amuran Allah subhanahu wata'ala, haka nan kuma baya yin riya a cikin ayyukan shi.
Na'am.
Sannan idan al'amura guda biyu suka bijiro masa, ɗaya daga cikin al'amura ya kasance al'amura ne na al'amari na duniya, ɗaya daga cikin al'amuran kuma ya zamanto al'amari na lahira, to zai zamanto kenan ya zaɓi na lahira ɗin akan na duniya.
Akan na duniya, eh.
Kaga wannan don sifofi ne wanda idan ba mutum ya ginu ba ne a cikin imani, yana da wahala ya zamanto waɗannan sifofin sun samu a cikin shi, kuma ya zamanto yana tattar da wannan sifofi.
Gaskiya ne.
Saboda galiban mutane idan an fara zargin su kan addini, bari suke.
Eh, sai su bari saboda suna jin tsoron mutane.
Galiban suna jin shine sun yi son su yi abin da mutane za su yaba su, kuma sun yi son abin da mutane za su yarda da shi.
Sosai.
Wannan shine, amma da sun ga mutane sun fara kushe ma abin, za su bari. To kaga irin wannan imani kenan bai girku ba a cikin zuciyar mutum yana idan ya zamanto yana da wannan sifa ɗin.
Gaskiya ne.
Hakanan janibin riya, don abin da za ka yi kana yi ne misali don mutane su gani, wannan zai zamanto kenan a yanzu baka fahimci inda ka sa gaba, saboda duk wanda yake yin abu saboda mutane su gani ko don su yaba, to iyakan ladan shi kenan cikin wannan al'amarin, kuma baya da alaƙa da Allah ta'ala.
Gaskiya ne. Na'am.
Hakanan mutane sukan fifita al'amuransu na duniya galiba, haka za ka samu, akan al'amuransu na lahira.
Na'am.
To amma yanda ka ga yana fifita al'amuran shi na lahira akan al'amuran shi na duniya, to hakikatan wannan imani ya girku a cikin zuciyar shi kuma ya kammala imani.
Na'am. Na'am.
Wannan kenan a taƙaice.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi, muna godiya sosai malam.
Insha Allah. Ana amfana da mu, insha To, insha
Ana nuna mun lokaci dai ya yi mana halinsa, kuma muna godiya. Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya, ya kai mu mako na gaba insha Allah.
Ilahi amin. Tare da ku. Insha Allah.
To masu kallon mu, muna ba da haƙuri daidai ke lokacin ya riga ya ƙure mana, kuma a nan za mu ban kwana da ku. A madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da ni da na gabatar da shi wannan shirin, Mustapha Said Ibrahim, nake ban kwana da ku sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.